To madalla, sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki, za mu ɗora. Asma'u Sadiq Baby Nice, Asma'u Kano ke tare da ku, inda a yau muke tare da sabuwar baƙuwarmu. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki mu ne miki lale marhaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji farko ya aka aka haɗu, ya zaman ya kasance, kuma ya ƙarshen. A nan ne al'umma suke gane cewa ƙaddara ce ko kuma ganganci. Ya aka aka haɗu da masoyin tun a farko?
A taƙaice dai ɗan uwana ne. To da babarsa da babana suna da ɗan dangantaka tsakaninsu. To shi kenan, yanayin rayuwarsa da yake yi gaskiya shi yasa da ya fito yake sona, babana ya ce shi bai amince ba. To da ya fito ya ce shi bai amince ba.
Wace rayuwa ce yake yi?
To rayuwan da yake yi dai, to gaskiya ba shi da sana'a, kuma abokanayen da yake yawo da shi dole za ga kamar abin da yake yi shine shi ma yake yi.
Kamar wani irin abu, wani abu suke yi da abokanan nashi?
Gaskiya irin dai abokanayen shi wayanda yake yawo da su, gaskiya irin kamar irin yan shaye, yana da yawo dai da irin abokanayen banzan nan, irin yan suna dai irin shaye-shaye da sauransu, sai Eh, abubuwa dai marasa daɗi dai hakan nan dai.
abubuwa dai marasa daɗi.
Shine kenan ina cikin ina dai makaranta, in ya gani in zan wuce sai tare ni a hanya, yana dai bibiya na haka dai. Zan ce masa ni gaskiya ba zan iya ba, rayuwan da kake gaskiya bai man ba, ba rayuwan da zan saurare ka ba gaskiya tsakani da Allah ba. Sai ya ce mun to in Allah ya da shi zai gyara. Muka ci gaba da rayuwa, in zai tafi ya gani sai tare ni a hanya, har da ya kai kakarin da har babana ya zai gane abin da yake tafiya tsakanina da ni da shi. Ya zai tare ni a hanya, wata rana muna tsaye tare da shi yana kan man magana, sai ga babana ya zo wucewa kuwa ya ganni da ni da shi. Sai da na koma gida, bayan komawa ta gida sai ina tsaye, na je na bi shi ɗaki, na je gaishe shi kawai sai ya kama ni da duka.
Waye ɗin?
Shi mahaifin nawa.
To.
Sai ya ce min to me ya haɗin ki da wani? Sai na ce masa a'a. Dan gaya masa tsakani da Allah in zan wuce ne sai ringa tare ni a hanya, ni kuma na gaya masa ba na so, ba na so. Shine ya ce to shi ya san yanda zai yi.
To.
Shikenan muna cikin haka sai wata rana da ya fito, na fito haka, to akwai wata aminiya tan da muke zuwa makaranta tare, kaman ƙawa ce wurina.
Na'am.
Muke zuwa makarantar tare. Sai ranar sai ta ga shacin duka, sai ta ce min wace me ya faru haka? Sai na ce mata kin ji abin da ya faru.
Kika ba ta labari?
I, na ba ta labari, sai ta ce to ki daina. Sai na ce insha Allah ba abin da zai haɗa ni dai kuma haɗa ni da shi. A haka a haka dai muka ci gaba dai, yana dai bibiya na har na zo na sadakar kawai ina sauraron shi. To a haka sai wata rana ya
Amma mahaifin ya san kin ci gaba da sauraron nashi?
Wallahi bai sani.
A ɓoye kuke yi kenan?
A ɓoye dai.
A ina kuke tsaya, a hanyar makaranta ko kuma?
Yi, a hanyar makarantar.
Eh.
Sai zai tare ni har yayi irin biyo mu kan hanyar nan. In ya ga dai mun ɗauki hanyar da mu shiga layi haka, sai ya koma da baya. Yayi nashi layi ne kuma yayi nawa. Shikenan wata rana babana zai gane eh lallai fa wannan bawan Allah fa da gaske yake yi. Shikenan sai ya ɗaga ni ya ce to makarantar na daina zuwa. Sai ya ɗauke ni sai ya kai ni garin kakannina. Da ya kai ni garin kakannina na je na zauna a gurin. Ya zo yana ta bibiya na, zai tambayi ƙawata ya ce ya bana ganin ki da ƙawarki wace wace kaza. Sai ta ce wai ai ba kai ne sanadi ba. A sanadiyan ka gashi na an ɗauke ta an tafi da ita, ta bar garin nan an tafi da ita. Sai ce wani gari ne? Sai ta ce ita dai bata san garin ba, amma ita je za ta yi tambaya, za ta tambayi wani ƙani nan da muke uwa ɗaya uba ɗaya.
Shi baban naku ne ɗauke ki?
Shi baban nawa ne ya ɗauke ni ya tafi da ni gurin kakanni na, mahaifiyan babana.
To ya batun karatun?
Bakin makarantar da ya kai ni can still ya je sa ni a wani makarantar a can. Wallahi wata rana ina zaune sai gashi Ya biyo ni.
Ya biyo ki.
Bayan sallan magariba sai gashi ya biyo ni. Kawai muna cikin gida mun gama cin abinci muna zaune sai muka ji sallama. Sai kakana sai ce leƙa waye ne mai sallaman nan. Na leƙa na je na gano. Sai ina ganin shi kawai sai gabana ya faɗi. To sai ƙanwanta wanda muke kai ɗaya da ita autansu sai ta bi ni. Sai ta ce meye wannan? Sai na ce ai gashi gashi gashi. Na gaya mata sai ta ce to da yanzu ya za a yi? Sai na ce ni fa ban sani ba. Sai kakana sai ya ce kai yaran nan me kuke yi haka? Mutum ya yi sallama kuma an ce ku je ku duba meye ne yake ya ku kuma shiru ba ku abin nan ba ku ban ji abin nan ɗinku ba tawowanku ba. Sai ya leƙa sai ya ce a baƙo muka yi. Sai ita autan babanmu sai ta ce i baƙo ne. Sai aka ce to ya shigo man ya shigo. Aka ba shi masauki, aka ba shi ruwa a laula, aka kawo mai abinci ya ci. Aka ce to me ke tafe da kai daga ina? Sai ya ce gashi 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 shi ya biyo ni ne. Ka biyo ta me ya faru? Kan da aka raba ta da ita a can da kai a can aka ɗauko ta aka kawo ta nan gurinmu kuma ka sake ka zo inda take. Saboda haka to yanzu gaskiya ba za mu iya ba.
Inji
kakan nawa. Ya ce to
amma ke kin ji daɗi da ya zo?
Gaskiya na ji daɗi.
Tunda kina son sa ko?
Tunda ina Eh, na fara son sa.
kin fara son sa. To.
Muka rabu dai ya ce to shi yanzu tunda akan rayuwar da yake ciki ne shi yasa har ake gudun sa ba za a bani shi ba, to shi zai canza in Allah ya yarda. Sai na ce masa ka gani na ɗaya baka da aikin yi. Baka da aikin kuma rashin aikin yi da kai baka da shi da kuma abokanayen banzan da kake bi din da shi yasa gaskiya ba za a yarda a bani a ɗauke ni a baka ba.
To.
Ya ce to insha Allah in Allah ya yarda a sanadiya na zai gyara rayuwarsa. Wallahi rana ɗaya ya tafi, washe gari kwanansa ɗaya ya tafi. Da ya tafi ya yi irin wata ɗaya zuwa biyun nan sai ya kuma dawowa.
To.
Da ya kuma dawowa sai muna zaune ranar ma na je makaranta da rana ya zo ba na gida. Sai na dawo na zo na ci mashi a gida ya zo sai na ce a wane lafiya da yaushe ka zo? Sai ce ai bai jima da zuwa ba. Sai na ce to san da zuwa. Sai ya shiga ciki, da ya shiga ciki muka shiga ciki da ni da shi dan a ƙofar gida na zo na same shi. Muka shiga ciki da ni da shi na ce yanzu kai kana ta bina kana bina yanzu babana in ya ji fa kana biyo ni nan fa wata matsalan ce. Ile kuwa wallahi ya zo yau washe gari sai ga mahaifan nawa.
Tsakanin inda shi garin saurayin naki da inda aka dawo da ke da nisa ne?
Yi.
In ya zo kwana yake yi?
Kwana yake yi.
A ina yake kwana to?
A ɗakin abin nan kawunnai na.
Yake kwana?
Yi.
Su sun san da zuwansa?
Su sun sani.
To, ba su ce komai ba su?
Su gaskiya tsakani da Allah ba masu irin damuwan nan ne ba, ba su ce komai tunda sun san daga inda yake.
Ba su damu ba.
Su dai fatan da suke min gaskiya in dai kula dai duk wanda dai ni na ga zan yi mu'amala da shi in kula. Shikenan babana ya zo washe garin ranar da ya zo.
Ya gan shi
Ya zai gan shi a gurin. Ranar da ya gan shi washe gari kawai ya ce to makarantar nan na bar shi.
Kin daina zuwa makaranta?
Eh, in zo mu koma can.
To ku ƙara hijira can ɗin da inda kuka taho.
Eh, na kuma komawa. Da na kuma komawa gurin. Duk da haka dai abu dai ba canji. Ban
Da ke koma wancan ɗin, wancan garin. Kin ƙara ci gaba da zuwa makaranta?
Ban ci gaba ba.
Makaranta a nan ta daƙile?
A gurin ta daƙile.
Aji nawa kike lokacin?
Lokacin ina just 2.
Eh.
Ina just 2 lokacin.
Eh.
To makarantar ya tsaya kan gaskiya saboda gaskiya abun ba abun nan gaskiya.
Ba ne.
Gaskiya abun ba daɗi.
Eh.
Sai na ga gaskiya kamar an daɗa samun soyayyar shi a cikin zuciya.
Da aka daƙile makarantar.
Eh, ba mu abun nan ba.
To ta ina kuke haɗuwa da aka daƙile?
Aikawa yake yi.
Gida?
Yi zai ai zai nema yaro haka ya aika ya ce In zo.
ki zo?
Ni kuma son fita da yake Eh, idan ya tafi masallacin kamar masallacin magariba zai je sallah haka na magariba haka son fita in tafi in je same shi a bayan layi haka mu gama hiran da za mu yi kafin ya dawo.
idan baban ba nan? Kin dawo?
Eh, son dawo in shiga gida.
Duk bai sani ba taɓa gaya Da adana kin da ya a cikin gida kika daina zuwa makaranta?
masa? Bai sani ba. Wallahi. Son fita in je same shi. Wallahi wata rana muna tsaye da ni da shi.
To.
Wallahi ban san mahaifina yana zuwa ba. Wallahi Kawai ya taho kawai hankara kawai sai na ji kawai ya kikkife ni da duka.
Ya taho ki. A wurin saurayin? A gaban saurayin?
A gaban shi, shi ma ya riƙe mai riga.
Ya riƙe rigar saurayin?
Wallahi ya riƙe mai riga, ya ga mai riga.
Waye ya ga wani?
Shi mahaifina.
Ya ga saurayi.
Ya ga mai riga. Abin da ya kama daga Universe ɗin shi har zariyan da ya sa, wallahi ya yaga mai har ƙasa. Wallahi. Na koma gida. Da na koma gida ranar, wallahi baki ga irin dukan da ya man ba.
A gida?
Eh. Kuma wannan abin da yake faruwa, gaskiya mahaifiyata ba mai magana ba ne ba. Ita dai abin yana damunta, amma babu yanda za ta yi.
Ita ba tana nan gida tare da mahaifin naki?
Tana nan. Wallahi an yi wannan abun washe gari. In gaya miki, sai mahaifina ya ce to tunda abin ya zama haka, ni na ce ni ba zan ji ba. Ya raba ni da shi, ya raba ni da shi, ni na ce ba zan ji ba, to ya san abin da zai yi. Wallahi tallahi mahaifina ya kore ni a gida. Ya ce in san yanda zan yi, san inda zan je.
A ranar da aka yi wannan abu?
A ranar da aka yi wannan abu. Na rasa inda zan je.
Da ya ce ki fita?
Eh, na tsuguna a ƙofar gidanmu sai kuka nike ta yi, kuka nike ta yi, kuka nike ta yi, na rasa inda zan je. Shi kuma ga rigan da aka yaga masa, sai ya kama hanya kawai yayi gidansu ya tafi.
A haka?
Eh, ya tafi.
Shi ma dama aikin ce akwai dangantaka.
Akwai dangantaka tsakanin mahaifiyarsa da shi mahaifin nawa.
Amma duk da haka yi wannan abun.
Duk da haka yi wannan abun. In gaya miki, shi kenan sai na rasa inda zan je, an rufe gida, na rasa ina zan kwana, ga dare yayi. Sai na tashi na ce to bar in je gidan kawunmu. Na je gidan kawun namu, su ma sun rufe gida. Sai na tashi sai na je gurin wani abokin shi saurayin nawa.
To.
Yana siyar da irin kayan provision ɗin nan. Sai na ce mishi kaji kaji abin da yake faruwa yanzu, ban san yadda zan yi ba. Sai ya ce to bari in kira shi. Sai ya kirawo shi a waya.
Saurayin naki.
Eh, sai ya zo sai ya ce min to mu je gidan ƙanwar tawa ki je ki kwana. To ita ƙanwar ta mijinta gaskiya ba mazauni ba. Sai da muka tafi gurin.
Ke da shi? A hanya ma kuka ta zancen ku.
Eh, ni da shi da abokin shi mu uku.
To amma ai kinga kin ji daɗi kun ɗan yi zance tunda kin samu dama.
Gaskiya na ji daɗi. Muka tafi, da muka tafi shikenan ƙanwarsa ya kira ƙanwarsa a waya, ta zo ta buɗe ƙofa, na shiga gida. Da na shiga gida, duk da haka wallahi tallahi hankalina ba a kwance ba. Rabin hankalina na gida, gabaki ɗaya hankalina wallahi kwana na yi a gidan nan kawai ba, wallahi ban yi bacci ba. Haka na kwana.
Amma misali lokacin da ya kore ki, ita mamanku bata ce komai ba, haka ta baki ke ma kika taho?
Ita maman namu, ita ba irin masu maganan nan ba ne ba, amma tabbas a lokacin hankalinta a sashe yake. Wallahi muka je kawai da gari ya waye, kafin shi saurayin nawa ya ce zai dawo, kawai sai na tashi na bar gidan, na ce mata zan koma gidan kawun nawa. Ina cikin tafiya kawai sai na ji an riƙe min hannu.
To.
Wallahi sai na ji an riƙe min hannu.
Da yaushe?
A ranan, washe garin ranan.
Da safe ne ko da?
Eh, da safe. Sai na ji an riƙe min hannu, riƙe min hannu aka yi, ashe ɗan sanda ne.
To.
Wallahi da hotona a hannunsa.
An taho yawo kenan.
Eh.
Ana neman ki.
Eh, sai ya riƙe ni, sai na juya, sai ya nuna min, na ce masa yallaɓai ka san ni ne? Ya ce waye wannan? Na ce ni ce. Ya ce to mu je.
To.
Sai ya tasa ni a gaba.
Ina saurayin naki lokacin?
Shi lokacin ina gani dole aikin sanda safin gari ya waye dole zai duba ni a can gidan kanwanta, sai musan matakin da za a ɗauka.
Eh, to kafin ya duba kin ne kika fito?
Eh, na fito. Kawai.
Ke da ke fito ina zaki je?
Ni da na fito lokacin zan je gidan kawun namu ne, kanin baban namu.
Na gane, eh.
Yauwa, zan je gurin shi.
Sai kuka gamo da shi wancan ɗan sanda.
Ya riƙe min hannu kawai sai ce mu tafi. Sai na ce to, muka kama hanya muka ci gaba da tafiya. Da muka ci gaba da tafiya muka je, ashe station muka je.
To.
Wallahi muka je station ranan, aka je aka rufe ni, shi kuma aka shiga yawon neman shi.
Kamar ya aka rufe ki?
Aka kulle ni a gurin a station ɗin.
To.
Eh, aka tafi shi kuma neman shi, aka tafi neman shi ba a gan shi ba.
Shi.
Eh, shi kuma nan kuma ashe ya zo gidan ƙanwar tasa, ya zo nema na, ƙanwar tasa ta ce wai ai ni na riga na fita. Na ce zan je gidan kawun nawa. Wallahi gaskiya tsakani ita ƙanwar tasa ce tana gaya mishi cewa akan gaskiya ban yi bacci ba.
Eh.
Ta tausaya min ban yi bacci ba.
Shikenan sai ya ce to yanzu ya za a yi? Ashe da ya je gidan kawun namu sai ya samu yarinyan kawun namu.
To.
Budurwa ce. Sai ya tambaye ta ce ina wace? Ta zo gidanku? Sai ta ce a'a, bata zo ba, ta zo ko ba. Shikenan wallahi ranar in gaya miki ranar da aka kama ni, washe garin shi ƙarfe 2n dare aka je gidansu neman shi, ba a gan shi ba.
Shi ma.
Shi ma ba a gan shi ba. Alhalin shi ya riga ya ji labari ana neman shi.
To.
Kawai sai sadaka, kawai sai ya bi ni.
Ya zo.
Je can, eh, ya kai kanshi. Me ya kai kanshi? Wallahi inda kika san kamar wacce ta yi sata.
To.
Haka aka samu, me ake ce mishi?
Ankwa.
A kafa.
A kafa?
Wallahi.
Waye sa a kama ki?
Shi mahaifin nawa.
Yasa aka sa miki wannan ankwa din?
Wallahi shi yasa aka kama ni, aka sa min a kafa ina cikin abin nan sai ɗin nan. Wallahi sai washe gari sai gashi an kawo shi. Aka kawo shi. Muna gurin. Wallahi in gaya miki kwana na biyu bana iya cin abinci saboda tashin hankali.
Haka.
Bana iya cin abinci. Wallahi tallahi. In gaya miki ni dai waye zai kawo min abinci? Ba wanda zai kawo min abinci sai dai shin aka kawo mai abinci.
Tare aka kulle kuke nan?
Shi an sa shi a nashi dai ɓangaren daban, ni kuma na Shi dai ba sa mai, an sa mai, an sa mai, tabbas an sa mai.
Shi ma anko aka sa mai? Amma kowa da ɓangaren sa.
Bangaren kowa da ɓangaren sa. Muna gurin muna zaune.
Bare ku samu damar dan zantawa haka ku dan ji sanyi.
Ina muna cikin wannan tashin hankali ai babu.
Ta ai ta soyayya ba ta da tashin hankali. Ita duk tashin hankali da ake duk baka ga abokinta ba.
Wallahi tallahi aka kawo abinci ba na iya ci ta ɓangaren sa.
Amma ke ta ɓangaren ki ba a kawo tallafin abinci ba?
Ba wanda yake kawo min abinci.
To.
Ba wanda yake kawo min, to wa zai kawo min? Ba wanda yake Wallahi ba ta kawowa.
Har maman ku?
In gaya miki shikenan. Muna nan a gurin washe gari sai ƙanin babana yana nan a nan, shi wanda nake nan tare da shi. Sai ya kirawo DPO ɗin. Sai ya ce a bashi namban DPO, aka bashi. Ya kirawo shi ya ce to ka a yadda a sake ni sai an je an yi bincike, an yi bincike ko ina ɗauke da ciki.
In jiwa?
In ji shi ƙanin babana.
To ko dai lokacin da baban ya dage kike kula sauran, ko an ga wani ɗan take-take ko akwai wani tsalle-tsalle da kuka rinka yi haka?
Wallahi tallahi babu komai. Wallahi babu komai.
Ba wani saɓani haka?
Wallahi Haramun, wallahi babu komai tsakanina da ni da shi.
To.
Wallahi babu komai.
Tunda kin ga ake ma kin ce halinsa ba hali mai kyau, wataƙila shi hakan suka gani yasa suka ce.
Na gaya miki kenan babu komai.
Amma suka ce a yi wancan gwaji.
I, a yi wancan gwajin. Na ce to bismillah, aka fito da ni, aka fito da shi. Aka ce to. Ya tambaye ni ya ce ke tsakaninki da Allah ba kika ce baki da komai? Na ce wallahi ba ni da shi, duk inda za mu je mu je. Kuma a lokacin wallahi tallahi kin san Allah baki ga yanda na rame ba. Abinci baya ciwa min. Irin an kawo nan an fito da mu ɗin mu zo mu ci abinci ba na iya ci. Ban ƙi ba dai ruwa dai kan zan ɗan in sha ruwa haka, amma abinci wallahi baya iya ci. Kuma idan ya ga ban ci abincin nan ba, shi ma wallahi baya iya cin abincin nan. Ba zai ci ba, haka za a maida abincin.
Shi aktan naki.
Eh, sai an maida abincin. Wallahi aka ce to za mu tafi daji da kai ne. Na ce to bismillah mu je, muka je. Da muka je gwaji muka dawo. Aka je aka duba dai ba ga komai ba, likita ya ce shi fa bai ga komai wani abu ba, ba komai.
Ba.
Eh, ba alaman komai. Aka ce to mu tafi, muka tafi muka dawo. To a ranar ina gurin sai muka tarar da kes irin namu.
To.
A gurin. Ita wannan, amma ita wannan ba ta sallah. To gaya miki sanadiyan haka sai muka zama irin ƙawaye haka.
Ke da ita.
Eh.
Ita ma ta soyayya, na soyayya ne aka
Ita ma na soyayya ne, ita dai matsalar ta ba ta sallah.
To.
Ita na Me sallan take so ta aura, kuma sunan su kuma zo ɗaya da nawa.
Me sallan kuma take so ta aura? Wanda sunan ku ɗaya, eh.
Sunan shi ɗaya dai da nawa.
A shi jarumin naki da nata.
Eh.
To.
Sunan su ɗaya. Sai muka zo muka irin abin nan ɗin nan ƙawaye, muka zama ƙawaye da ni da ita. To bari in dawo miki baya.
To.
Shikenan sai da muka dawo DPO ya ce to a fito da mu, aka fito da mu. Ya ce to abin da za a yi yanzu, kai aikin me kake yi? Sai ce yi shi gaskiya tsakani da Allah yanzu shi ba shi da aiki, amma in Allah ya yarda shi yana Kyautata tsammani yanzu kan insha Allahu zai samu aiki da zai yi. Sai likitan ya sai abin nan din DPO ya ce to yanzu abin da za a yi, a bari babanta ya zo da kai kuma naka, tun da yayansa shi ya tsaya mai a lokacin. Sai ya ce to yayanka idan ya zo, ni ita kuma mahaifinta idan ya zo, sai a san yadda za a yi.
A sasanta.
A sasanta. Shikenan aka mayar da mu, da aka mayar da mu can kusan yamma sai ga babana ya zo. Sai DPO ya ce to kai baba, tsakani da Allah kaga wai in baka son abin da zai abu yayi muni, gaskiya tsakani da Allah wa'annan kawai kai haƙuri, kai haƙuri kawai ka nema ƴan uwansa da mahaifinsa. Lokacin ma mahaifinsa ya rasu, to ƙanin baban shine ya tsaya mai akan mahaifi. Shikenan sai ya gaya ma mahaifina hakan akan ce ya nema ƴan uwansa. Sai ya ce to a gurin ya nuna musu tamfar ya yarda komai da komai ya amince. Wallahi tallahi kafin a sako ni in dawo gida, wallahi sai ya je ya gaya wa samarin unguwa, duk inda aka ganni aka gan shi a mana duka.
A muku duka?
Eh wallahi.
Shi mahaifin naki ne ya faɗa?
Wallahi shi ya gaya.
Bayan shi wancan DPO ya bashi shawarwari?
Wallahi duk shawaran da aka bashi duka a gurin ya karkaɗa shi kawai muka dawo gida. Da na dawo wallahi tallahi kin san Allah ran da na dawo, wallahi san da muka gamu ni da shi a bayan gidanmu.
Shi saurayin naki?
Eh, a bayan gidanmu. Ya zo ya same ni ya ce Bayan mun fito ya siyo min magani ya ce to ga magani nan na kawo miki ko za ki buƙata maganin da za ki.
Bayan ku fito?
Sai na ce to, na sa hannu na karɓi magani. To a lokacin kwata-kwata komai an ɗauke, ba a mun komai, kawai na zama kamar dai gani nan dai wacce ba ta da kowa dai gani nan dai. Sai wannan ƙawantawa ɗin nan dai.
Wadda kuka haɗa a can?
A makaranta dai. Wannan ƙawantawa da na gaya miki na ce miki muke zuwa makaranta tare.
Ta farko.
To irin maƙota ne muna kusa-kusa haka, to sai dai in shiga gidansu. Sai in shiga gidansu, idan kika ga hankali na ya kwanta to na shiga gidansu. Mahaifiyata ta san tabbas ina nan a cikin gidan.
Ta, masu sauraro lokaci ya cin mana, abokan aiki gare ku.